Jagoran siyasar ƙananan hukumomin Ungogo, Fagge da Dala, Alhaji Ahmadu Dan Fulani, ya bazama wajen ci gaba da farautar 'ya'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya da ke yankunan domin ajiye tsarin da yake kama da na 'yan wankiya tare da rungumar tafiyar jam'iyyar APC a ƙarƙashin jagora Injiniya Rabiu Suleiman Bichi, shugaban hukumar raya kogunan Haɗeja da Jama'are. Yayin wani ƙwarya-ƙwaryar taro da aka gudanar a unguwar Gobirawa domin jaddada mubaya'ar dandazon matan yankin kusan 500, Hajiya Marsa, jagorar masu sauya shekar, ta ce yanzu ne suka san sun sami 'yanci a siyasa.
Kuma duk inda aka ce uwar marayu ni ce, babu wata a faɗin Gobirawa. Mun ci shinkafa, mun ci gero, ƙosai da azumi da kunu, shayi da biredi, kowa ya karɓi wannan. Larura in ta kama ka, ko kai ko ɗanka, Alhaji Ahmadu Ɗan Fulani da adamin wannan irin tafiya. To da ya bar wannan gidan sai muka dawo, muka koma muka zama Allah sarki. Muna ta maula, wata ma sai ka ganta a gidan Isiyaka za ta karɓa abinci. Saɓanin barin nan da muka saki damar mu, wata sai ka ganta a gidan Hajiya Mariya za ta karɓa abinci, wacce bata je ba za a karɓo a zo a siyar mata. Muna bin motocin olala. To yanzu ci gaba ya zo, ci gaba ya zo, ku dawo gidanku na gaskiya irin na da.
Ita kuwa Ladi Idris, wadda ɗaya ce daga cikin waɗanda suka sauya shekar, ta bayyana yadda suka yi gumurzu da ƙalubale a baya da kuma yadda suke ganin kakarsu ta yanke saƙa a yanzu.
Ya dawo gidansa, mu ma muka ce kafan mu kafarsa baya ne goya marayu. Tun ba mu san meye a tamfa roba ba muke ɗinka atamfofi mu ci shinkafa, amma tafiyarsa muka sha wahala. Kuma yanzu Allah ya da mu dan ba tafiya ta Alhaji Rabi'u Suleiman Bichi, duk inda ya tafi muna nan tare da.
Hajiya Hauwa Ibrahim Dokawa kuwa a madadin matan ta nemi injiniya da kuma jagora Tudun Fulani akan su kawo musu ƙarshen ƙalubalen da suke fuskanta.
To alhamdulillah, dukkanin su muna da su masu ƙananan sana'a. To muna roƙo ga mai girma Rabi'u Suleiman Bichi, akwai manoma na manta. Muna roƙo ga Rabi'u Suleiman Bichi da ya taimaka ya dubi wayannan matan namu. Kuma baya ga bayan haka ne abin ma da ya ƙara sawa na daɗa dawowa wannan tafiya, na shigo ta dumu-dumu da hannu biyu, domin Gobirawa Burhana muna da matsala ta wutan lantarki. Gashi dai gwamnatin ita take ci, an kai kuka, an kai kuka, ba abin da aka yi mana. Amma daga shigowa jagora sukari ba kai farin banza ba, Alhaji Ahmadu Dan Fulani.
Daga bisani ne bayan jawabai daban-daban daga jagororin siyasa na ƙaramar hukumar Dala, sai mai gayya mai aiki jagora Alhaji Ahmadu Dan Fulani ya gabatar da jawabinsa kamar haka.
Allah ya yarda abin da kuka sani da can muna yi, in Allah ya yarda mun dawo da shi. A da can lokacin da muke tare da Rabi'u Suleiman Bichi, duk abin da kuka sani ina yi da can, in raba atamfa, shinkafa, miye ne, wallahi dalilin Rabi'u Suleiman Bichi ne muna tare da shi. To yanzu an dawo, in azumi ya zo wani tallafi wani meye ne, in Allah ya yarda dukkan ku kuna da shugabancin ku, ba wanda ba zai samu. Saboda haka kuma ku sani APC tana yi mana ƙoƙari a Gobirawa fiye da ba ka zato a Dala. A matsayinmu a Gobirawa, ku duba irin hanyar da aka yi mana daga Mai Ishiriniya zuwa abin nan. Kuma duba a gani ga wata yanzu ana yi, hanyoyi ko ina ana yi, ga wata can Barau Jibrin yana yi. To saboda haka me za mu ce ma APC? Mu alhamdulillah sai dai mu gode wa Allah. To saboda haka kuma mata ina muku albishir, in Allah ya yarda. Dalilin Rabi'u Suleiman Bichi, in Allah ya yarda za ku samu jari. In Allah ya yarda kuma za a zo akwai noma da ake koyarwa, daga cikin gidanki za ki ringa noma dankalin da za ki ci ko tattasai ko tumatiri. In Allah ya yarda za a ebi daga cikin ku a iba a je a koya muku sana'a, ku dawo ku koya ma 'yan uwanku.
Wannan dai na daga cikin ci gaban da Injiniya Rabiu Suleiman Bichi ke ci gaba da kawo jam'iyyar APC yayin da zaɓen 2027 yake ci gaba da gabatowa a ƙoƙarin su na ganin jihar Kano ta koma ƙarƙashin mulkin jam'iyyar APC, wato a tafi a tsarin nan na ɗoɗar tun daga sama har ƙasa APC ake magana.